Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau muna 5 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka saba gabatar da darasi a daidai wannan lokacin, a yau ma insha Allah za mu gabatar da wannan darasin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Muna cikin suratu Ali Imran, mun kwana akan aya ta 143. A yau za mu tashi akan aya ta 144 da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kuma abin da muka fahimta Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah malaukakin sarki ya ci gaba da hakaito mana kissar abin da ya faru a ranar yaƙin Uhud. Bayan an gwabza yaƙin Uhud, wa'anda aka kashe su da yawa aka kashe su, aka raunata da yawa. Daga cikin wa'anda aka raunata akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Qumai'a shine wanda ya raunata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Iblis sai ya fito a siffar mutum wanda yake daga cikin ɓangaren waɗanda suke mushrikai. Sai ya yi kururuwa ya gaya wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, ya ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san dama a lokuta daban Iblis yakan fito a siffar ɗan adam, wani lokaci a siffar namiji, wani lokaci a siffar mace, wani lokaci yakan fito a siffar sarki, shugaba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu labari a wani yaƙi da aka je, Iblis ya fito da tawagar yaƙinsa da sojojinsa, yake cewa mushrikai la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace na mara muku baya, da aka yau babu wata tawaga wanda suka isa su ci galaba a kanku. Falamma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibai. A yayin da kuma Iblis ya ga ƙungiyoyin nan guda biyu suka haɗu na mushrikai da muminai, ya ga mala'iku suna saukowa, ya tabbatar cewa idan bai bar wannan gurin ba zai gamu da ajalinsa. Sai ya ce inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna, ni ba ruwana da ku, ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace yana jin tsoron ubangijin halittu, yana tsoron kada Allah ya kashe shi. To a wannan karon ma Iblis ya yi kuwa, ya ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Qumai'a ya koma ya shigo cikin mushrikai, ya ce shi da kansa ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan musulmai kuma suka raunana, suka kasu ɓangarori guda biyu, ɓangarori har guda uku. Wayan suka ce to tunda an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba amfanin rayuwarmu a duniya, kawai gara mu je mu ma mu mutu. Haka nan suka kutsa cikin kafirai suna yaƙi har aka kashe su. Daga cikin su akwai Anas ibn Nadar. Anas ibn Nadar dama ya ma Allah madaukakin sarki alƙawari, idan aka sake yaƙi bai samu zuwa yaƙin Badar ba, amma muddin aka sake wani yaƙi ya samu halarta, ya ɗau ma Allah alƙawari sai ya ma addinin musulunci aiki mai girman gaske. Haka suka je suka mutu. Wani ɓangare kuma daga cikin wato sahabbai suka ce to yanzu abin da za mu yi, tunda an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu nemi sulhu tsakaninmu da Abu Sufyan. Abu Sufyan a wannan lokacin shine shugaban mushrikai. Su je su nemi sulhu. Wa'yansu kuma suka ce a'a, yanzu abin da za su yi shi kenan, su koma akan addininsu na gargajiya. To dalilin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ya ce wa ma Muhammadun, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba illa rasulun, face manzo ne. In ko shi manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, ai manzanni da yawa sun shuɗe a gabaninsa, ba shine farkon manzo ba. Afa in mata, yanzu shin idan ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum, sai ku juya, ala aqabikum, akan diga-diganku. Wa may yanqalib, duk wanda ya juya, ala aqibai, akan diga-digansa guda biyu, falay yadurra Allah shay'a, ba zai iya cutar da Allah komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah madaukakin sarki zai saka kawa waɗanda suke masu godiya. Wato Allah madaukakin sarki ce wa Muhammadu, shi Muhammad shine babban suna na annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da waɗansu sunaye daban-daban, amma anan Allah madaukakin sarki ya ambace shi Muhammad, kamar a Suratul Ahzab Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. A Suratul Fath Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Wannan ke nuna mana yana daga cikin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Haka nan kuma Allah ya bayyana mana cewa a cikin littattafan Injila da Tauratar Injila nan kuma ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To da Muhammad da Ahmad duk suna ne wanda yake ɗauke da siffa wanda yake ke nuna mutumin kirki. Idan aka ce mutum wanda yake kyautatawa al'umma, yana taimakawa al'umma, yana samarwa al'umma shi gaba, babu ha'in shi a tare da shi, sai a ce haza Mahmud, haza Muhammad, haza Ahmad, wato abun godiya a cikin al'umma. To Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sunaye Muhammad, Ahmad, Mahmud, saboda kasancewarsa mutumin alkhairi ne a cikin al'umma, abun godiya ne ga kowa da kowa. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To Allah ya ce wa Muhammadu illa rasulun, face manzo ne. Shi bai kasance in ba matsayinsa kawai na manzo. Duk wani matsayin da za ka ƙara masa sama da manzo, to ka shiga ka yi guluwu, ka ƙetara iyaka. Ina fata an gane. Ba kamar yadda waɗansu sukan ɗau annabin su ce ɗan Allah ko Allah ko na ukun alloli. Allah ce a'a, shi manzo ne, bai kai matsayin Allah ba, amma kuma ka siffanta shi da wata siffa ƙasa da manzantaka, nan kuma baka ba shi haƙƙinsa ba. Shi yasa game da Annabi Isa alaihi salam Allah maɗaukakin sarki ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa. Masihu Annabi Isa kenan. Mal masihu ibn Maryama, shi masihu ɗan na Maryamu bai kasance ba illa rasulun, tamkar manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe a gabaninsa. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce. Kana ya kulani ta'am, dukkan su biyu suna cin abinci. Ina Allah ina ya ga cin abinci? Allah kuma A dafa masa abinci, ko shi yake girki da kansa? To shine Allah ke bayyana mana cewa Annabi Isa manzo ne, haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayinsa bawan Allah kuwa manzon Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe a gabaninsa. Akwai Annabi Adam, akwai Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da sauran annabawa gaba ɗaya sun zo sun tafi. Amma hakan yana nuna cewa kenan idan annabi ya shuɗe shi kenan addininsa ya shuɗe? Shine Allah ya ce a'a, sauran annabawan da suka zo suka shuɗe addinan suna nan suka ci gaba da wanzuwa. An gane ko? Don haka kuma ko da annabinku ya shuɗe, ya mutu ko an kashe shi, ku ci gaba da tafiya akan addininsa. Ba a shar'anta cewa wai dawwamar addini shine dawwamar manzo ba, a'a, babu wani annabi da aka ce ya dawwama a cikin al'ummarsa. Allah bai halarci manzanni don su dawwama a cikin al'ummominsu ba, a'a. Shi yasa Allah ya ce wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum. Yanzu shin idan ya mutu, tunda da annabawan da suka shuɗe sun mutu, idan annabin ya mutu shikenan sai ku juya ku daina addini kenan? Tambayan da Allah madaukakin sarki yake nan, me yasa za ku ce za ku je ku yi sulhu tsakaninku da Abu Sufyan? Me yasa wa'in suka ce a'a, za su koma akan addinin su na gargajiya kawai dan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Afa in mata wa qutila in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan diga diganku. Akan yi amfani da wannan kalima, wato idan mutum ya koma inda ya fito sai ashe ya juya akan diga digansa. Da shan kafin zuwan addinin musulunci su mushrikai ne. To yanzu annabi ya zo ya tallata musu addinin musulunci, sun karɓi addinin musulunci. To yau annabi ya rasu, suka ce za su koma akan diga-digansu. Allah ya ce to ku saurara ku ji, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk mutumin da ya juya akan diga-digansa ya bar addinin musulunci, sawa'un annabi yana raye ko bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, bai cutar da Allah da komai ba. Falai yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah ba, saboda saƙonsa ko kafircinsa ko shirkarsa ba zai rage wa Allah maɗaukakin sarki matsayinsa na Allah ba, ba zai takaita masa mulkinsa ba, ba zai kuntata masa a wurin wadatarsa ba. To menene kuma zai cutar da Allah? Illa iyaka kawai ya cutar da kansa ne. Wa sayajzillahu shakirin, amma waɗanda suka gode wa Allah maɗaukakin sarki suka tsaya akan addininsu, suka ce ko annabi yana raye ko bai raye su za su tafi akan addinin musulunci, to wa'annan Allah maɗaukakin sarki yake sun cancanta su samu godiyar Allah. Godiyar Allah kuma ita ce kyakkyawan sakamako da lada. To Allah maɗaukakin sarki ce da sannu zai sakanka wa'anda suka nuna godiya a gare shi. To wannan ke nuna mana cewa shi Alƙur'ani wato yakan magance wa mumini mas'alolinsa a kowane lokaci kuma a kowane zamani. Wannan ayar an saukar da ita a yaƙin Uhudu, amma kuma ta zo ta yi aiki mai ƙarfin gaske ta amfani al'ummar musulmai a ranar rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an samu wato tashin hankali mai girman gaske, saboda ai wato babu wata asara wanda musulmi zai a rayuwansa sama da rasuwan annabinsa. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, musulman duniya gaba ɗaya wannan lokacin sun girgiza, musamman waɗanda suke cikin Madina, musamman waɗanda suke makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Sayyidina Umar ya zo ya tsaya ya ce duk wanda ya kuskura ya ce annabi ya mutu sai ya fille masa kai, annabi bai mutu ba. Suka ce an masa wahayi ne kamar yadda aka yi masa wahayi a da ya shiru. To nan irin wannan wahayin ne annabi zai tashe shi, lallai dole annabi zai tashi ya yayyanke hannayen munafukai da kafafunsu don ya samu ya hushe haushinsa. To sai na Abubakar yana ɗayan gidansa, yana da gidajen guda biyu ne. Ɗayan gidan da ya kwana a wannan daren yana da nisa da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hayo dokinsa Ya zo ya shigo masallaci, ya tarar da mutane ana zaune, kowa da abin da yake faɗi, kowa da abin da yake yi. Sai na Umar ya hana su magana cewa su faɗi annabi ya rasu, gaba ɗayansu sun yi shiru. Sai na Umar bai ma Abubakar bai ma kowa magana ba, ya shige ya je ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Nana Aisha, saboda dama annabi ya rasu a cikin ɗakin Nana Aisha. Nana Aisha kuma ya ce ga annabi sallallahu ga Sayyidina Abubakar. Ya shige ya zo ya tarar an rufe annabi sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe kan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalle shi, ya kalle shi, ya tsumbashe shi, ya ce eh lallai mutuwa dai guda ɗaya ce, ran da Allah maɗaukakin sarki ya ɗeba maka wannan ran ta fita, don haka mun tabbatar cewa ka mutu, ba za ka mutu sau biyu ba. Ya fita ya tarar da wa'annan sahabban, ya kalle su, ya kalle su, sai ya karanta musu ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata wa qutila qalabtum ala aqabikum, har zuwa ƙarshen aya. Yace man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadun qad mata. Yace duk wanda dama yana bautawa Muhammad ne, to Muhammad ya rasu a yau, sai ya daina bautansa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Amma duk wanda dama yana bautawa Allah ne, to Allah rayayye yana nan ba zai mutu ba, sai ya ci gaba da bautawa Allah. A sai dama ba annabi ake wa bauta ba, shi annabi ya kawo addini ne, ya gaya wa mutane yadda ake bautawa Allah, amma ba wai don a bauta masa shi annabi ba, an gane ko? Da aka yi musu annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya rasu. Sai na Umar da ya ji wannan ayan ya ce kamar a rayuwarsa bai taɓa jin wannan karatun ba sai wannan ranar. Dama ya san da ayan amma ya manta. Da haka da ya ji wannan ayar ya ce eh lalle ko, ya ce wa mutane da na gaya muku cewa annabi bai mutu ba, amma wallahi kuskure na yi. Kwaɗayin da nake kada annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu da muka tashi hankalin da nake a ciki shi ya jawo min wannan na faɗi wayannan kalaman, don haka ku min gafara. To wannan ke nuna mana wato cancantar sayyidina Abubakar ya zamanto khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, sabida dama akan gane jarumi wanda yake sadauki a lokacin da hankulan mutane ke tashi sai ka ga shi hankalinsa a natse. Lokacin da hankulan sahabbai gaba ɗaya suka tashi sai gashi sayyidina Abubakar hankalinsa a kwance, ya zo ya kwantar musu da hankali, ya natsar da su, ya dawo da su akan tafarki. To kun ga tsakanin saukar wannan ayar da rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru ne masu yawa. To haka nan in ka ɗauko alƙur'ani a kowane lokaci yakan magance muku matsalolinku waɗanda kuke ciki a kowane zamani. Babu bambanci tsakanin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam da babu jirgin sama, babu wutar lantarki, babu tituna, babu kaza, babu mota, babu kaza. Da yanzu zamanin da muke ciki akwai waɗannan ababe gaba ɗaya. Har nan zamanin da za a zo nan gaba, ko da waɗansu abubuwa sun ƙaru ma alƙur'ani zai zama yana daidai da su, zai magance musu matsalolinsu matuƙar suka yi riko da alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya juya yana magana da waɗanda suka gudu a yaƙin Uhudu da kuma waɗanda suka sauko suka bar bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ɗiban ganima. Allah ya ce wa ma kana li nafsin, bayyuwa ga wani rai ay ya muta da ya mutu illa bi iznillahi, face da izinin Allah, bi ma'ana da ƙaddaran Allah. Kitaban mu'ajjala, kenan kataba Allahu kitaban mu'ajjala, Allah ya rubuta rubutu wanda yake abun sanyawa ajali. Wa man yuridu thawabad dunya, don haka duk wanda yake son sakamakon duniya, nu'tihi minha, za mu bashi sakamakon a nan duniya. Wa man yuridu thawabal akhirah, wanda kuwa burinsa shine ya samu sakamakon lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi sakamako na lahira, wa sanajzi shakirin, sa'annan kuma za mu sakan kawa bayin Allah waɗanda suke masu godiya. Da Allah Maɗaukakin Sarki cewa ma kana da nafsin, bayyuwa ga wata rai. Wani sa'ilin idan aka ce abu bayyuwa, wato a hankalce, a iya abin da mutane suka sani a hankalce, abun nan ba mai yiwuwa ba. An gane ko? Kaman a ce bayyuwa ga ɗan adam ya tashi ya tafi sama, kaga a hankalce ka san ɗan adam ba zai iya tashi ya tafi sama ba. Ko kuma a shar'ance a ce abu kaza bayyuwa ya kasance, amma kuma yana iya faruwa idan mutum ya saba wa shari'a. Kamar Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, bayyuwa ga mumini ya kashe dan uwansa mumini sai dai bisa ga kuskure. To amma ai an san muminai da yawa suna kashe yan uwansu muminai ba bisa ga kuskure ba, da gangan shi, ko ba haka ba? To wannan a shar'ance bayyuwa, amma kuma idan aka saba wa shari'a hakan na yiwuwa. An gane ko? Amma anan wa ma kana li nafsin ay yamuta an tamuta illa bi iznillah, wannan a hankalce da al'adanshe bayyuwa hakan ya faru, ba wai a shar'ance ba. An gane ko? Bayyuwa sanin kowa ne, manya da ƙanana, maza da mata, kowa ya san cewa in dai kana da hankali ka san cewa ajalinka rubutacce ne a wurin Allah. Idan wannan ajalin bai zo ba, idan ajalinka bai yi ba, kwananka ba su ƙare ba, to ba yadda za a yi ka mutu. Ina fata an gane. Shi yasa za ka ga wani mutumin akan raunata shi raunuka waɗanda suke masu hatsarin gaske, sai ka ga da ƙarshe ya je ya yi jinya kuma ya rayu. Wanda ya raunata shi wannan raunin a tunaninsa ya raunata shi inda ba zai tashi ba, da ƙarshe kuma sai a je a gina tashi sai ya tashi, kwana ba su ƙare ba. Wani kuwa ba a masa komai ba sai ya faɗi ya mutu. An gane ko? To ajalinsa ne ya zo. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ajalinsa ya zo mutuwa zai yi, idan ko ajalinsa bai zo ba, ba zai mutu ba. Kenan kamar yana she musu a yau ɗin nan da ake yaƙin Uhudun nan ajalin annabi bai zo ba tukuna. Don haka annabi bai mutu ba ko ba zai mutu a yau ɗin nan ba sai lokacin da ajalinsa yi. An gane ko? Sa'an nan kuma zaburarwa ne ga waɗanda suke masu zuwa jihadi. Duk wanda ya san cewa zuwa jihadi ba shi yake kashewa ba, rashin zuwa jihadi ko ba zai hana mutuwa ba, an gane ko? To ai kaga ba abin da zai tada maka hankali wurin zuwa jihadi, saboda ka san cewa idan kwananka na gaba za ka je ka yi yaƙin nan gaba ɗaya kuma ka dawo lami lafiya. Ko da rauni ka sama wannan yaƙin dama abu ne wanda yake muƙaddari daga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ne ko ba haka ba? To wanda yake matsoraci kuma yana tsoron mutuwa, shi ma an gaya masa cewa rashin zuwansa yaƙi ba zai hana shi mutuwa ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Wato kitaban littafi ne rubutacce a wurin Allah Maɗaukakin Sarki na sunan kowane mutum da kuma adadin kwanakin da zai yi a duniya, da abin da zai samu da abin da zai same shi. Duk rayuwansa an rubuta tarihinsa a cikin wannan Lahul Mahfuz. To matuƙar mutum bai kai adadin ajalinsa ba, to ba abin da zai sa ya mutu. Inda duniyar nan gaba ɗaya za a taru ana buƙatar a kashe shi, ba zai mutu ba. An gane ko? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Ku matsoratar da kuwa gudu wannan yaƙi ba zai hana ku mutuwa ba. Don haka tsoro ba zai ƙara wa ɗan adam tsawon rai ba. Kamar yadda kuma jarumta mutum ya fita yana zuwa yaƙe-yaƙe ba zai sa kwanansa su kasance sun ragu ba. Su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, dukkansu duk inda ake zuwa yaƙi tare suke tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan lalura ta kama. Amma ya sa sun mutu a yaƙi? Gaba ɗayansu a gidajensu suka mutu, ko ba haka ba? Jarumai da yawa Kamar su Khalid ibn Walid, har baƙin ciki idan suka zo rasuwa su ce kai, ga iri adadin yaƙe-yaƙen da suka je daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, amma gashi yau bai mutuwa zai yi akan gadonsa, ba shahada yayi ba, ba kafiri ya kashe shi ba. Ya ce kai, abun daban mamaki wallahi, daban tausayi. To kwanansa ba su ƙare ba, kuma Allah bai kaddara wai mutuwarsa za ta kasance a jihadi ba, a'a. Don haka dole abin da yake rubuta shin nan zai tabbata. Kitaban mu'ajjala. Sai Allah ya ce wa may yurid thawabad dunya, wanda ya kasance yana son sakamako na duniya, kamar su wa'annan maharban nan da suka sauko don ɗebar ganima, hakan ya jawo wa musulmai taskaro a yaƙinsu. Allah ya ce to wannan son duniya ne ya jawo wannan. Nu'tihi minha, duk wanda yake son duniya za mu bashi wannan duniyar. Amma ba wai hakan na nufin cewa idan kana ka zaɓi duniya sai Allah ya baka, ya buɗa maka duniya ba, a'a. Allah maɗaukakin sarki yakan baka gwargwadon abin da ya riga da ya ƙaddara maka. Abin nan da aka ɗeban maka shi Allah maɗaukakin sarki zai baka duk yadda ka kai wurin son duniya. Ba za a ƙara maka ƙwandala ba akan abin da yake rubutacce. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda ko ya nemi lahira shi ma za mu bashi daga wannan duniyar, sa'an nan kuma bashi daga lahira. A sai idan kana da hankali, idan kana da hankali ba za ka tsaya kana ɓata lokutan kakan neman duniya ba. An gane ko? Idan kana da wayo da hankali da basira za ka ɓata lokacin ka akan neman lahira. Don Allah ya ɗau alkawari, idan ka ce duniya kake so sai a baka abin nan da aka rubuta maka za ka samu, amma a lahira baka da kaso. Baka da kaso a lahira, saboda dama baka nemi lahirar ba. Lahira ko ba zai yi ka same ta ba alhalin baka neme ta ba. Amma idan ka nemi duniya sai Allah maɗaukakin sarki ya baka duniyar, ya baka lahira. Abinda Allah ya ɗeban maka dama za ka samu a duniya, Allah ba zai ce to tunda baka nemi duniya ba ba zan baka ba, a'a. Samun duniya bai da alaƙa ko ka nema ko kada ka nema. Abinda aka riga da aka rubuta maka za ka samu, amma samun lahira yana da alaƙa sai ka nema. Ina fata an gane. To shi yasa idan ka nemi lahira, Allah maɗaukakin sarki sai ya baka duniya ya baka lahira. Amma idan ka nemi duniya kaɗai, sai Allah maɗaukakin sarki ya baka duniyar kaɗai, ba zai baka lahira ba. Shi yasa Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai waɗanda su addu'an su ma Allah ka bani duniya, Allah ka bani mulki, Allah ka bani ƴaƴa, Allah ka bani kuɗi. Ba zai taɓa ɗaga hannaye ya roƙi Allah ka bani aljanna ba. Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira, bai da rabo a lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ya ce amma daga cikin mutane akwai muminai waɗanda suke cewa ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya. Kyakkyawar rayuwa ya haɗu da dukiya, mulki, ‘ya'ya, kwanciyar hankali, ilimin addinin musulunci, wato ƙarfin imani, ilimi mai amfani, duk waɗannan yana daga cikin hasanatan fid duniya. Wa fil akhirati hasana, ya Ubangiji ka bani kuma kyakkyawar rayuwa a lahira, ita ce rayuwar aljanna. Wa qina azaban nar, sa'annan kuwa ka tsare mu daga wuta. Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Allah ya ce wa'annan suna da kaso na abin da suka nema. Sun nemi duniya da lahira, Allah ya tsare su daga wuta, Allah maɗaukakin sarki duka biyu zai ba su. Ina fata an gane. Don haka wannan shine abin da ya kamaci kowane bawan Allah mumini. Idan zai nema, ya nemi duniya da lahira ko kuma ya nemi lahira kawai. To sai Allah maɗaukakin sarki ce wa may yurid thawaba dunya nu'tihi minha wa may yurid thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Lalle za mu saka wa bayin Allah waɗanda suke masu godiya. Allah maɗaukakin sarki ya sake nanata maganan godiya Don ya nuna mana muhimmancin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da ya bamu na addinin Musulunci, abin da ya bamu na Alƙur'ani, abin da ya bamu na aikowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wa'annan ni'imomi ne masu girman gaske wanda ya cancanta mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu tashi mu tsayo wurin gudanar da ayyuka na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ka'ayyin, nawa nawa, wato sau da yawa, min nabiyin, na diga wani annabi, qatala, wanda ya yaƙi, ma'ahu ribbiyuna kathirun, tare da shi akwai wato adadi na mutane masu ɗumbin yawa, fama wahanu, ba su karaya ba, lima asabahum, saboda abin da ya same su, fi sabilillah, a tafarkin Allah, wa ma da'ufu, ba su raunana ba, wa mastakanu, ba su kaskantar da kawunansu ba, wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. An koma akan maganan wato yeku wanda Iblis ya yi shewa annabi ya mutu. Allah yake she musu to wa ka ayyim, idan ma har annabin ya mutu da gaskin, a ƙaddara hakan, me yasa za ku juya ku she a'a za ku yi sulhu, za ku koma akan addinanku, za ku yi kaza, za ku yi kaza? A al'ummomin da suka gabata, bari a baku tarihinsu yadda suka kasance. Kada ya zamana cikin al'ummomin da suka gabata sun fi ku ƙarfin hali, kada su fi ku jajircewa, kada su fi ku haƙuri. Ya kamata ya zamana ko kun fi kowa haƙuri. Annabinku ya fi annabawan nan duk daraja a wurin Allah, ko kuma kun fi dukkan al'ummomin daraja, amma ta ya za a yi kuma su fi ku jajircewa a wurin ibadar Allah, har ma a wurin jihadi? Allah ce wa ka ayyin min nabiyin, nawa nawa ne na diga annabin Allah, qatala ma'ahu. Idan aka ɗauko kalima ta qatala a haka, ba za a samu matsala ba, babu wato saɓani na tafsiri, saboda za a ce ribbiyuna kathirun, mutane waɗanda suke adadi mai yawa. Ribbiyun wato jam'i ne na ribbiyi, ribbiyu jama'a. Idan ana so a ce jama'a dubbai, sai a ce ribbiyuna. An gane ko? To ribbiyuna, mutane da yawa, ƙatala, sun yi yaƙi, ma'ahu, a tare da wannan annabi. Wato an samu annabawan da suka shuɗe sun je yaƙi, tare da su akwai mutane masu ɗumbin yawa. To amma da aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka kashe da yawa daga cikin waɗannan mutane. An gane ko? To wannan bai jawo musu karaya ba, bai sa suka karaya ba, bai sa suka raunana ba, bai sa kuma suka ƙasƙantar da kai ba. To me yasa ku ba ku kasance kamar yadda suka yi ba? Da ashe kun yi kamar yadda suka yi, to da abin ya ƙayatar. Amma sai gashi ku kun karaya, wa'yansu ba sun gudu, wa'yansu suka ce za su yi ridda, wa'yansu suka ce za su je su ƙasƙantar da kai, su yi sulhu, Abu Sufyan ya yafe musu. Allah ce to magabata su ba su yi haka ba. Amma su Kufawa da da yawa daga cikin malaman Hijaz sun karanta wannan ayar da cewa wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Idan aka ɗauko qutila, to shi abin da yake nuna cewa qutila, wa ka ayyin, da yawa, min nabiyyin, na daga annabi, qutila, an kashe. Wato koma ya zamana qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun, wayan sun fassara shi da aka cewa wato da yawa daga cikin annabi, daga cikin annabawan Allah, ya je yaƙi, a tare da shi akwai mutane da yawa na mayaƙa, amma wa'annan mutane da yawan sai aka kashe su.
Ragowa kaɗan daga cikinsu, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Ina fata an gane. To waɗansu kuma suka ce a'a, yadda magana take, wa ka ayyin min nabiyin qutila, da yawa daga cikin annabawa sun je yaƙi, ma'ahu ribbiyuna kathirun, tare da su akwai mutane masu ɗimbin yawa, qutila, sai aka kashe annabin da ya je yaƙi. Amma duk da cewa an kashe annabinsu, fama wahanu lima asabahum, suka ce mu dai ko da annabinmu ya mutu za mu tafi akan addininsa sai inda ƙarfinmu ya ƙare, ba za mu raunana ba, ba za mu ƙasƙantar da kai ba, sa'an nan kuwa ba za mu samu karayan zuciya ba saboda an kashe annabinmu. Mun tabbatar annabinmu ya zo mana da gaskiya, shari'a ta gaskiya, da haka dama ba mu jiran wai idan ya mutu mu yi ridda. Abin da akan ke nufi kenan. Game da cewa da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba a taɓa kashe annabin Allah a wurin yaƙi ba, amma wannan fa wa'ansu ne daga cikin malamai suka tafi akan wannan. Aya bata nuna haka ba, hadisi bai tabbatar da haka ba. Shi yasa Imamu Tabari, shugaban masu tafsiran duniya a cikin bayan sahabbai, yake cewa shi yarin jayar cewa annabin daga cikin annabawan Allah, wato annabawa da yawa sun taɓa zuwa yaƙi aka kashe su, mutanensu kuma suka ci gaba da riko da wannan addini. Yace dalili shine ai abin da ya faru Allah ya saukar da wa'annan ayoyin shine yayi kuwan da Iblis ya cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka aya ta zo ta gaya musu cewa kaddara annabin ya mutu, ga waɗansu annabawa shan da suka mutu suka bar mutanensu a bayansu, ga yadda mutanen suka yi riko da addini bayan tafiyan annabawan nasu. Don haka menene ko abin da zai sa ku yi rauni ku raunana da an kashe annabi? Dan maganar ta zo ta nuna musu cewa inda ma annabin ya mutu, abin nan da suka yi bai kamata su yi shi ba. Ina wata an gane. Sa'an nan kuma me yasa ba za a kashe annabi a yaƙi ba? Tunda sanin kowa ne an kashe annabawa da yawa a gidajensu, wa'ansu an musu kisan gilla, kaman Annabi Zakariya, kowa ya san cewa kisan gilla aka masa. Annabi Yahya fa shi ma haka aka masa. Annabi Isa ayyin ƙuro a kashe shi, Allah bai ba su nasara ba. To idan za a iya kashe annabawan Allah a inda ba yaƙi ba, me yasa ba za a kashe su a inda ake yaƙi ba? Ko gidajen da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada na waɗanda suke masu shahada, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ban da annabawa a ciki. Waɗanda suka fi cancanta masu shiga waɗannan gidajen in ba annabawa ba. To shi yasa zancen waɗanda suke cewa ba a taɓa kashe annabi a yaƙi ba, wannan zance ne mai rauni. Za ka ji malaman tafsirai suna kawo wato hujjoji da yawa da cewa babu wani annabin Allah da ya taɓa zuwa yaƙi aka kashe shi. Amma wannan fahimta ce wanda take mai rauni, saboda kuma kamar yadda kuka faɗa, yadda Imamu Tabari ya kawo hikimar kawo labarin ma shine don a gaya musu cewa labarin da Iblis ya kawo, inda ma labarin ya tabbata, ga yadda ya kamata su kasance, wato su doge akan addinin da annabin ya zo da shi, su shi gaba da kai ta wurin karantarwa, yaɗa addinin da kuma yi jihadi kamar yadda annabin ya faro kansa su daina. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa wato fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi. Alwahnu shine karayar zuciya. Abu na farko da ɗan adam zai iya fara fuskanta shine zuciyarsa ta karye. Sa'an nan sai ad-da'fu, wato rauni na gaban jiki, sai kaga jikin mutum yayi sanyi. Wato da ya zaran ya fara tunanin cewa da wuya su iya samun galaba a wannan yaƙi, ko kuma kawai zuciyarsa ta raya masa cewa ba za a samu nasara ba, to daga nan kuma abin da zai biyo baya sai kaga gabbai kuma sun karaya, gaban jiki sun yi rauni. Menene zai biyo baya daga nan kuma? Sai al-istikana, sai kaskantar da kai. Da zaran mutum zuciyarsa ta karye, gaban jiki sun yi rauni, zai nemi sulhu da abokan gaba kenan, zai nemi abin da zai kuɓutar da shi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce ina su al'ummomin da suka gabata hakan bai faru da su ba. Wa'annan su ne siffofi wa'anda suke abun yabo Ga dukkan wani wanda yake riko da addini, saboda Allah maɗaukakin sarki bai son mumini ya zama wato ƙasashen mumini, ko kuma wanda yake gajiyayye, ko kuma wanda yake mai rauni a rayuwarsa. Allah bai son haka. Al-mu'minu al-qawiyyu ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if wa fi kulli al-khair. Annabi ya ce mumini mai ƙarfi tsayayye, Allah ya fi son sa sama da mumini wanda yake mai rauni, amma dukkan su akwai alkhairi a tare da su, dukkan su muminai ne, amma wannan mai ƙarfi ne, wannan kuma mai rauni. Allah ya fi son wannan mumini mai ƙarfi. Ƙarfi kuma ba wai ƙarfin jikin nan ba, ba a ganka ga kanan zabgege gabanka gaba ɗaya manya-manya, ba wai shine ƙarfi ba. Ƙarfi a zuciya yake zama, ƙarfi a zuciya. An gane ko? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana abin da ya kamata mu kasance a kai na tsarin addinin musulunci. Wa ma da'afu wa mastakanu. Da haka suka tsaya da haƙuri. Allah ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri, kamar yadda al'ummomin wa'incan annabawan bayan an kashe annabawansu suka yi haƙuri suka ci gaba da yaƙi. Allah maɗaukakin sarki ya ce yana son ire-iren waɗannan mutane. Son da Allah maɗaukakin sarki yake musu zai ba da sakamakon Allah subhanahu wata'ala ya biya musu buƙatunsu gaba ɗaya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari da suka yi haƙuri suka jajirce ba su nuna ƙasƙantar da kai ba. To menene Allah maɗaukakin sarki ya musu? Sai ce wa ma kana qaulahum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana qaulahum, wato zancensu ko kalamansu ko maganarsu bata kasance ba bayan an kashe annabin nasu, illa an qalu, face dai kawai sai suka ce rabbana, ya ubangijinmu, ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da kuma saɓonmu da muka yi, fi amrina, a cikin al'amarin addininmu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da diga-diganmu, wansurna, ka ba mu nasara, alal qaumil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. An gane ko? Wa'annan su ne kalmomin da al'ummomin nan suka rinka faɗi bayan yaƙi ya yi yaƙi an kashe annabin da suke tafiya tare da shi. Abu na farko, wato suka nemi gafaran Allah kafin ma su yi dukkan wata addu'a. Gafara kuma akan yi ta ne a yayin da aka fahimci cewa an yi laifi, ba nan ne ake neman gafara ba. To wannan ke nuna cewa a sai sun fahimci cewa sun tafka kuskure a rayuwarsu, akwai inda suka yi kurakurai, suka saba wa addinin musulunci. Dalilin haka ne Allah maɗaukakin sarki ya sa har aka kashe na kashewa, daga ciki ma aka kashe annabin da suke tafiya tare da shi. Sun gane kuskurensu, an gane ko? To da suka nemi gafaran Allah, bayan nan kuma sai suka yi addu'o'i. Wato wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana, ya ubangiji ka gafarta mana, dhunubana, dhunub banmu. Idan aka ce az-dhunub, malamai suka ce ƙananan laifuka, wa israfana kuma manya-manyan laifukanmu. Wato idan aka hada ga zunub ga israf, zunub sai ya ɗau ƙananan laifuka, israf ya zama shine manya-manyan laifuka. To suka ce ya ubangiji, da ƙananan kurakuranmu da manya-manyan laifukanmu kaba'ira da muka aikata, ya ubangiji ka gafarta mana su gaba ɗaya. Wa thabbit aqdamana, ka bamu, ka tabbatar da diga-diganmu, wai ka bamu ikon jimrewa mu tsaya mu yi wannan yaƙi, tunda ƙafafu ne suke tsayuwa a yaƙi. To shine aka yi amfani da wa'annan ƙafafun aka ce wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da diga-digan mu, wato mu iya tsayuwa ba gudu ba ja da baya. Wa'ansu malamai suka ce a'a, wato abinda ake nufi kawai ƙarfin zuciya, saboda ƙafafun su ma ba sa tsayuwa idan zuciya ta yi rauni. Wa sabbit aqdamana, duk dai ma'anar guda.
Allah ya ba su ƙarfin zuciya, ƙarfin lafiyan gaban jiki, ya ba su ikon tsayuwa su yi wannan yaƙi. Wansurna, ya Ubangiji, ka ba mu nasara, alal qaumin kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. To wannan ke nuna mana cewa a sai sun fahimci cewa babu wani abin da zai same su na bala'i ko musifa in ba ya samo asalinsa daga kuskuren da suka yi na sabon Allah ba. Ina fata an gane. To wannan ba abin da ya faru da sahabban Annabi a ranar yaƙi Uhud ba kenan. Allah gaya musu yake, kamar yadda kuka yi sabo, kuka yi kuskure a wannan yaƙin Uhud, wa'ansu daga cikin ku suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo muku wannan, su ma wa'ancan ɗin abin da suka tafka kenan, Allah maɗaukakin sarki ya sa aka kashe daga cikinsu har da annabinsu. To amma sanin kowa ne kun san cewa so shi wa'annan annabawan da aka kashe ba su suka yi kuskure ba. Ina fata an gane. To a sai kenan laifin mabiya yana iya shafan shugaba, kamar yadda laifin shugaba yana iya shafan mabiya. Idan ana so gaba ɗaya a samu zaman lafiya, a samu ƙarfi, a samu izza, sai ya zama na gaba ɗaya shugaba tsayayye akan addinin musulunci, mabiya su ma tsayayyu akan addinin musulunci. Amma duk yadda ake ikirarin cewa wane mutumin kirki ne, za mu zaɓe shi ya zo shugabance mu, idan ku ɗin ba mutanen kirki ba, ko da ya shugabance ku, daga ƙarshe za a yi wahala, ba zai iya muku komai ba. Tunda mun ga anan laifin waɗansu daga cikin sahabban annabawa ya sa aka kashe da yawa daga cikinsu, har da annabawan da suke jagorantar su, dalilin wa'annan laifukan ya kawo aka kashe su. Don haka ɓata lokaci muke, ba ma gyara kawunanmu, muna ƙoƙarin wai shugabanni su gyara kawunansu, shugabanni su gyara mu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wahalhalun nan da muke a ciki yanzu wani nau'i ne Allah maɗaukakin sarki ya kama mu daga cikin nau'uka na kurakuranmu. Idan za mu tashi mu gyara, mu gyara. Amma idan ba mu gyara ba, wallahi babu wani shugaban da za a kawo shi wanda zai gyara mana wannan ƙasar. Kai ba ka son gyara a kanka, ba ka yi gyara a cikin gidanka ba, ba ka yi gyara a anguwanku ba, kashewar shugaba ya zo, ina ya isa ya rinka bibiyan wa'annan mutane miliyan sama da 200, ya bi su mutum guda ɗaya ɗaya sai ya gyara su? Wane ne shi? Wannan gyara ce ta Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki idan kamin ya gyara zai turo mana ayoyi da alamomi waɗanda za su nuna mana ga inda za mu je mu yi gyara. Ina fata an gane. Tunda sahabban Annabi suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki bai gyara su nan ba, sanda ya jarabce su suka gane inda suka yi kuskure suka gyara da kansu, to ina ga mu? Allah ya gaya mana kuma haka sunnar take, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kaɗai ba, annabawan da suka shuɗe ma Allah ya ce da yawa, wato faɗin wa ka'ayyim yana nuna adadin su na da yawa, wanda ba sai an ce maka su 10 ko 20 ko 30 ba, ta iya yawa sun fi ma 1000, hakan ya faru da su. To ina ga mu za mu zauna mu shawai sai Allah ya zo ya gyara mana? Allah ya nuna mana muna laifuka, don haka Allah yana turo mana bala'o'i daban-daban, wahalhalu iri daban-daban. Ya kamata mu gane cewa kuskurenmu ne ya jawo haka, sai mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai gyara mana. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce da zaran mutum ya shikita wa'annan sharuɗa, ya gane kuskurensa, ya nemi gafaran Allah, sa'an nan ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye masa abin da ciki, Allah ya ɗau alƙawari zai yaye masa. Shine Allah ya ce fa'atahumullah.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ce fa'atahumullahu, nan take da suka yi wannan addu'o'in, fa'atahumullahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su thawabar duniya, sakamako na duniya, wa husna, da kuma mafi kyawun Sawabal akhirati, wato sakamako na lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa. An gane ko? Kenan abinda Allah maɗaukakin sarki yake nuna mana, yana da kyawu idan za ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya yaye maka wata matsala ko ya biya maka wata buƙata, ka fara da neman gafaran Allah maɗaukakin sarki akan kurakuranka waɗanda suke manyansu da ƙananunsu, waɗanda ka sani da ma waɗanda baka sani ba. Bayan ka nemi gafaran Allah maɗaukakin sarki, yana da kyawu ka yabi Allah, ka jinjina wa Allah, ka zo ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan sai ka nemi bukatunka, Allah maɗaukakin sarki zai biya maka su. Kamar yadda muka ga wa'annan sahabban annabawan nan da suka yi istighfari, suka kaskantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki, suka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara akan abokan gaba, Allah ya tabbatar da su. Allah maɗaukakin sarki ce fa'atahumullahu thawabad duniya, sai Allah ya ba su sakamako na duniya. Wanne ne sakamakon duniya? Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara a wannan yaƙi. Kun ga dai abun mamaki ne, a je yaƙi a kashe shugaban wannan yaƙi, a kashe kwamandan mayaƙa, sa'an nan kuma waɗanda suke biye da wannan kwamandan su jajirce sai an ci galaba a wannan yaƙi. Abu ne mai wahalan gaske, ba a shi ka samu haka ba. An kashe shugaba, ai shikenan yaƙi ya ƙare. To Allah maɗaukakin sarki ce muminai ba sa tafiya akan irin wannan tsari. Kashe shugaba bai nuna cewa yaƙi ya ƙare an ci galaba, a'a. Shugaba dama ɗan adam ne, idan ya mutu wani ya zo ya tsaya a matsayinsa a shiga da yaƙi. To shine Allah maɗaukakin sarki ce fa'atahumullahu thawabad duniya, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara, suka ci galaba, suka samu izza. Wato cin galaba, dagewa da jajircewa akan yaƙi da jihadi, wannan shi zai ba mutane thawabar duniya. Idan aka ce thawabud duniya, yana ɗaukan duk wani abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwar duniya. Dukiya ne, izza ne, ɗaukaka ne, faɗin mulki ne, dukkan wa'annan. To wato da wa'annan sahabban suka tsaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara a wannan yaƙi. Daga nan kuma shugabanci ya koma a hannunsu, tattalin arziki a hannunsu, su suke da faɗa a ji. Ba sawabin duniya ɗin kenan ba? Akwai abin da ɗan adam yake nema sama da wannan? Ashe kai ne shugaba, kana da wadata, sai abin da kace za a aikata, abin da ka hana kuma ya tabbata, me kuma kake buƙata? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce idan muminai suna buƙatar wa'annan izza da buwaya da ɗaukaka da magana wanda take tabbatatta, abin da suka faɗa a duniya ya zauna, dole su jajirce a hanyar jihadi. Shi yasa wato wa'annan maƙiyan Allah suka gane inda ya kamata su sanya mana rauni a rayuwarmu, suka zo suka toshe kafar jihadi ta yadda a duniyar Allah a yau ba a maganan jihadi. Sun tabbatar da cewa da zaran an ajiye jihadi to musulunci ya koma ƙasa kenan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wa zirwatu sanamihi aljihad, wa zirwatu sanamihi aljihad. Ƙololuwar tozon addinin musulunci shine yin jihadi. Wato da zaran ana jihadi, addinin musulunci zai yin sama sama sama, amma da zaran an bar jihadi kuma zai koma yana ƙasa ƙasa, har ya koma kamar yadda muke a yanzu. An ajiye jihadi. Da haka ba za su taɓa yadda kawunan musulmai su haɗu har a zo a yi jihadi ba. Kai ƙarshe ma ba abin da suke cusawa al'ummar musulmai duniya a yau in ba jahilci ba. Kada ku karanci Alƙur'ani ma bare ku fahimci Alƙur'ani, kusan ma ana jihadi, kusan ma yadda za ku yi addinin ku ya samu ɗaukaka. A'a, sai su shagaltar da mutane da abin da yake la yusminu wala yughni min ju'. An gane ko? Ka a ce muku wannan shine shingaban duniya, kada ku yadda a barku a baya, wai za su taimaka mana mu samu shi gaba. Da Allah maƙiyinka zai taimaka maka ka samu shi gaba? Wannan ba yaudara ba? Da zarar ya gaya maka ka, ya kamata ka fahimci cewa akwai yaudara a cikin tafiyarsa.
Idan maƙiyinka ya ɗauko abu ya zo ya baka, sai ka bincika wannan abu. Galiban idan maƙiyinka ya ɗauko abinci ya baka mai daɗi, to akwai guba a ciki. To mu kuma da shike akwai rauni a tare da mu, akwai rashin wayo. Da zaran an kawo maka abinci wanda yake mai daɗi kawai, ba ka ɓata lokaci sai ka ɗauko kana ci, to aiko za ka kashe kanka. To abin da ya kashe mu kenan a yau kenan. Suka assasa abubuwa daban-daban ta yadda ma a gurare da yawa, in dai karatu ne na nizamiya, gurare da yawa ba za a karantar da ku ayoyin jihadi ba, saboda gudun kada ku fahimce su. Don aka sai wannan, idan kana so ka yi wannan karatun ka fahimta, sai ka je nan inda aka rena karatun zaure. Nan ne kaɗai ake babu ake karatu ba ha'in shi, babu tafiyan ba Yahudi a ciki, babu tafiyan ba Nasare a ciki. An gane ko? Amma in ka tsaya akan makarantun duniya, wallahi hatta maka Jami'atul Madina, Yahudawa suna yin abin da suka ga dama a cikin wannan jami'ar. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce fa atahumullahu thawabad dunya. Thawabud dunya a nan shine wato ƙarfi da mulki da faɗa aji, Allah ya ba su ɗaukaka. Wa husna thawabil akhirah, sa'annan Allah ya ce banda abin da kuma yake jiran su na sakamako na lahira. Duk Allah ya lamunce musu, ya ce kun samu duniya kuma na ba ku aljanna. Mutuwa kaɗai ta raba ku da aljanna. Me ya kawo wannan? Jihadi. Me ya kawo wannan? Haƙuri akan jihadi. Me ya kawo wannan? Ba da ranka, ko ka je ko a kashe ka ko ka kashe, don addinin musulunci ya samu ɗaukaka. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.